Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren tagwaye kashi na 15. Jabir zaune ya haɗa hannuwansa duka biyu ya tallafi kumatunsa da alama ya yi nisa cikin tunani. A zuciyarsa yana ganin gangancin Hassana da wannan mummunan hukuncin da ta yanke na maka Zobe a kotu ba tare da tanadar wata ƙwaƙƙwarar shaida ba. Mama ce ta shigo hannunta ɗauke da kula da plate ta ajiye a gabansa, sannan ta kuma ta buɗe ɗan ƙaramin firij ɗin ta ɗauko mai ruwan pure water mai sanyi guda biyu ta ɗora a plate ɗin ta kawo gaban shi ta ajiye. Zama ta ɗan yi nesa da shi tare da zuba mishi idanu, wani irin tausayin shi ya tsirga mata. Tana matuƙar tausaya ma ɗan nata, shi kuma haka Allah ya jarabce shi da rashin mace ta gari, wacce duk wata harƙalla da ake ciki yanzu ita ce sila, kuma gashi ba ta duniyar ma baki ɗaya. Wata nannauyar ajiyar zuciya ta yi sannan ta kira sunansa, Jabir. Firgigit ya yi ya kalle ta kamar wanda ya farka daga bacci. Sannan ya amsa, na'am mama. Tunanin me kake yi haka? Ajiyar zuciya yi sannan ya maida dubansa ga mahaifiyar tasa. Mama, dole in yi tunanin abubuwa da dama sun ɗaure min kai. Na yi tunani, na yi nazari, amma ban hango wata ƙwaƙƙwarar hujja da Hassana za ta kai Zobe ƙara ba. Shiru ya ɗan ratsa na kimanin minti 2, sannan mama ta sauke ajiyar zuciya. To Jabir, ya zami da wannan al'amari tunda sun riga sun yi ƙara, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Mu dai fatanmu Allah ya toni asirin ko ma waye ya aikata wannan mummunan aikin. Amin. Jabir ya amsa yana matuƙar jin ciwon abin da ya faru da shi a rayuwa. Sannan ya jawo kular abincin ya fara zubawa don rabonsa da cin abincin kirki tun lokacin da ya gane Hassana ba ita ba ce ainihin matarsa Husaina. Haka ya fara cin abincin kamar yana cin magani, ba don yana jin daɗinsa ba. Haka mama ta tasa shi a gaba tana rarrashin shi har ya ɗan ci da dama, sannan ya kora da ruwa mai sanyi. A ɓangaren Zubi kuwa, tun a ranar da polis suka angiza ƙeyarta zuwa ofis ɗinsu, suka shiga tuhumarta da tambayoyi, amma fir ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ita sam bata san komai game da kisan Husaina ba. Haka 'yan sandan suka yi ta fama har suka gaji, suka tattara komai suka ajiye suna jiran ranar da za a fara gudanar da shari'a a kotu. Kotu. Ƙaton ɗakin gudanar da shari'a ya cika maƙil da jama'a maza da mata, 'yan kallo da kuma waɗanda shari'ar ta shafa. Zubi kuwa tana tsaye inda aka ajiye waɗanda ake zargi a kotu sai raba idanu take yi. Gefe ga ɗan sanda da ke tsare da ita. 'Yan kwanakin da ta yi a kulle har fatar jikinta ta yi duhu. Sai ƙuraje da suka firfito a jikinta waɗanda suke nuna alamun ta sha cizon sauro, ga wata irin rama da ta yi. Guri ɗaya kuma Momi ce zaune sai Hassana gefenta, wacce tunda ta shigo ɗakin shari'ar take faman karanto duk wata addu'a da ta zo bakinta don neman nasara gurin Ubangiji. Dadi shi ma suna zaune a kujerar gaba, yayin da Jabir yake kujerar da ke bayan shi. Kotu ta gama cika maƙil da mutane. Duk ta ƙaure da surutu, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Shigowar alƙali ya sa mutanen gurin yin shiru tare da miƙewa. Haka alƙali ya isa mazauninsa ya zauna, sannan jama'a suka zauna. Wani littafi da ke gaban alƙali ya buɗe ya yi wasu 'yan rubuce-rubuce, sannan ya yi gyaran murya ya ce a fara gabatar da ƙarar da take ta farko. Mai gabatarwa ya miƙe tare da wata takarda a hannunsa ya fara karantawa kamar haka. Shari'armu ta farko shine wacce Hassana Mansur Kamfan take ƙarar ƙawar yayarta Zubaida, wacce aka fi sani da Zubi, akan tana zarginta da kisan gilla da aka yi ma 'yar uwarta kuma abokiyar haihuwarta, wato Husaina Mansur Kamfani. Bayan ya gama karantawa ya koma ya zauna. Alƙali ya kalli Zubi ya ce, ke ce Zubaida? Zubi ta kaɗa kai kamar ƙadangaruwa ta ce, eh ni ce, ya mai girma mai shari'a. Alƙali ya ce, ko kina da lauya wanda zai iya kare ki? Ta ce ina da shi. Nan ma alƙali ya yi 'yan rubuce-rubucensa sannan ya ce, ina lauyan wadda ake ƙara da kuma lauyan wacce ake karewa? Lauyan Zubi ne ya fara miƙewa ya fara gabatar da kanshi, sannan lauyan Hassana shi ma ya gabatar da kanshi. Alƙali ya gama 'yan rubuce-rubucensa sannan ya fara magana. Ko lauyan wacce ake ƙara yana da abin cewa? Lauyan Zubi ya miƙe, ina da magana ya mai girma mai shari'a. Da farko ina so in tabbatar ma da kotu mai adalci Zubi ba ita bace ta kashe Husaina. Ko don la'akari da ƙawancen da ke tsakaninsu da kuma aminci da yarda da juna.
Bayan wannan, an tabbatar da Marigayya Husaina ba ta da wata ƙawa bayan Zubi. Kuma kowa ya san Zubi, ya san kyawawan halayyanta, ba za ta iya kashe ko da ɓera ba, barantana mutum kuma aminiyarta.
Saboda yarda da ita da kuma kyawawan halayenta ya sanya mijin ita Marigayya ya yi kwaɗayin aurenta, wanda a halin da ake ciki sauran kwana 10 a ɗaura aurenta. Ita Hassana ta yi ƙararta akan tana zarginta da kisan 'yar uwarta, wacce ba ta da wasu ƙwaƙƙwaran shaidu. Yana kaiwa nan ya rusuna ya ce, "Na gode ya mai girma mai shari'a," sannan ya koma ya zauna. Bayan alƙali ya yi ɗan rubuce-rubuce, sannan ya ɗago ya ce, ko lauyan wacce ke ƙara yana da abin cewa? Sai lokacin lauyan Hassana ya miƙe ya ƙara gabatar da kanshi sannan ya fara magana. Ya mai girma mai shari'a, ina so in yi ma wacce ke ƙara wasu 'yan tambayoyi. Alƙali ya ce, an baka dama. Kotu na buƙatar ganin Hassana a gabanta. Wani mummunan faɗuwar gaba Hassana ta ji sannan ta miƙe ta karanto addu'o'in samun nasara a bakinta. Bayan ta tsaya inda aka umarce ta, lokacin lauyanta ya fara jera mata tambayoyi tana ba shi amsa. Ƙarshe ya ce, Hassana, ko za ki iya bayyana ma kotu dalilin da ya sa kike zargin Zubi akan kisan 'yar uwarki? Hassana ta gyara tsayuwa ta ce, ita ce ta same ni har gida ta faɗa min. Lokaci ina zaune gidan Jabir a matsayin matarsa Marigayya Husaina. Kuma sannan ta gargaɗe ni akan in gaggauta barin gidan da ita ya dace ta zauna a matsayin matar gidan. Sannan kuma ta yi min kashedi idan na kuskura na faɗa ma wani, ni ma za ta kashe ni. Lauya ya ƙara jefarta da wata tambaya, ta yaya aka yi kika zauna gidan Jabir a matsayin matarsa alhalin kuma yana auren 'yar uwarki? Wani irin kuka ya ƙwace mata don tunowa da ta yi da abin da ya faru da ita na auren tagwaye da suka yi ita da 'yar uwarta. A hankali ta sa hannu ta share hawayenta sannan ta kwashe labarin abin da ya faru kaf tsakaninta da Marigayya Husaina tun daga haɗuwarsu da Hafiz har zuwa lokacin da ta roƙe ta tana so ta zauna gidanta a matsayin ita akan cewa za ta je bikin ƙawarta, wanda Zubin ce ta kitsa mata haka kuma ta yi sa Husaina ta amince. Shine ta yi amfani da wannan damar ta kashe ta don ta samu damar auren mijinta. Wannan shine iyakar abin da na sani. Lauyan ya kalli alƙali wanda yake rubutu a cikin littafinsa ya ce, ina so kotu ta bani dama in yi wasu 'yan tambayoyi ga mijin Marigayya. Alƙali ya ce, an baka dama. Haka kotu ta umarci ganin Jabir, shi ma bayan 'yan tambayoyi da aka yi masa, ya ba kotu labarin iya abin da ya sani tun daga auren sa da Husaina da kuma zaman da ya yi da Hassana a gidansa a matsayin ita marigayyar Husaina. Daga kan tambayoyin da lauyan ya yi ma Jabir ya juya gurin alƙali ya ce, na gode ya mai girma mai shari'a, sannan ya koma ya zauna. Lauyan Zubi ya miƙe yana gyara rigarsa ya ce, ya mai girma mai shari'a, labarin da wacce ke ƙara ta bayar kwata-kwata bai da nasaba da abin da ake ƙara a kan shi. Saboda haka ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta yi watsi da wannan shari'a kuma sannan a bi ma Zubi haƙƙinta akan ƙazafi kisa da aka liƙa wa wadda bata ji ba bata gani ba. Alƙali ya ce, ko lauyan wacce ke ƙara yana da wasu ƙarin bayani? Lauyan Hassana ya miƙe ya ce, babu ya mai girma mai shari'a. Bayan alƙali ya yi 'yan rubuce-rubucensa sannan ya ɗago ya kalli al'ummar da ke ciki maƙil cikin wannan kotun ya fara jawabi. A bisa shaidu da kuma bayanai da lauyoyi suka gabatar a gaban kotu, kotu ta gamsu da bayanan kowane ɓangare da kuma shaidun da suka gabatar, saboda haka kotu ta yi watsi da wannan shari'a saboda ba ta da makama. Wannan kotu ta ba Zubi damar ɗaukar ƙara akan ƙazafin kisa da aka liƙa mata. Wani irin kukan takaici Hassana ta fashe da shi don jin abin da alƙali ya faɗa. Zubi kuwa wani shu'umin murmushi ta yi. Take kotu ta ƙaure da surutun jama'a, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Alƙali ya buga teburin da ke gabansa, sannan kotu ta yi tsit. Yana shirin ci gaba da jawabi kawai sai ganin wani matashin saurayi suka yi ya shigo kotun yana cewa, ni ne shaida na ƙarshe wanda zan warware ma kotu komai da komai akan wannan kes ɗin. Nan fa kallo ya koma kan wannan matashin. Suna yin ido huɗu da Zubi gaban ta yi mummunan faɗuwa. Jikinta ya fara kirma, wata irin zufa ta keto mata. Hassana kuwa kallonsa take tana so ta tuna inda ta taɓa ganin wannan fuskar amma ta kasa ganowa. Baki ɗayan hankalin mutane da ke cikin kotun ya koma kan wannan saurayin da ya shigo yana faɗin zai ba da shaida. Hassana kuwa mamaki ya kama ta a zuciyarta ta ce, to kuma shi wannan ɗin waye? Me ya sani game da mutuwar 'yar uwata? Anya akwai wata shaida da zai ba da wacce za ta sa alƙali ya saurare shi?
Tunda har abin da na faɗa bai sa ya yarda cewa Zubi ita ce ta kashe Husaina ba? Muryar alƙalin ce ta dawo da ita daga tunanin da take. Ji ta yi yana faɗin, saurayi daga ina? Kotu tana son ta san ko kai waye kafin ka ba da shaida a gabanta. Ƙara daidaita tsayuwarsa ya sannan ya fara magana. Sunana Hafiz, kuma ni saurayin marigayya Husaina ne. Wannan kuma friend ɗina ce, ya faɗa yana nuna Zubi.
Amma ita sona take kuma ba ta da burin da ya wuce ta aure ni. Ni kuma a lokacin ba ta gabana saboda ko ɗan iska yana son ya auri mace ta gari ba irin Zubi ba wacce ta gama watsewa a titi. Kwatsam sai ta fahimci muna soyayya da ƙawarta marigayya Husaina. Muna cikin wannan halin mahaifin Husaina ya yi mata aure saboda ganin ta ɓullo da wasu halaye marasa kyau. Haka dai ya ci gaba da ba kotu iyakan labarin abin da ya sani dangane da mutuwar Husaina. Kuma ya tabbatar ma kotu Zubi ita ce ta kashe Husaina saboda tana so ta auri mijinta don ganin cikin irin jin daɗin da take da kuma yadda mijinta ke son ta. A lokacin ni kuma na buƙaci da mu haɗa kai idan ta auri Jabir ta kashe shi ta kwashe dukiyarsa ta dawo mu yi aure, don ina da tabbacin babu wani namiji da take so sama da ni. Jabir na jin haka bai san sanda ya kalli Zubi yana jin wata muguwar tsanarta cikin zuciyarsa ba. Dama tun can ba son ta yake ba.
Hafiz ya ci gaba da magana, shi ne ta nuna rashin amincewarta. Ni kuma a lokacin na kunna mata rekodin ɗin da na yi mata lokacin da take jaddada min ita ta kashe Husaina. Nan take ta tsorata da jin wannan rekodin ɗin da na yi mata barazana muddin bata amince da buƙatata ba, zan danƙa wannan rekodin ɗin hannun hukuma. Shi ne ta ce min in bata kwana 2 za ta yi shawara. Ranar da ta neme ni don gaya min shawarar da ta yanke, ranar ta zuba min guba a lemu don kada na tona mata asiri. Allah ya sa ina da saurin numfashi. Ƙanwata ta kai ni asibiti da taimakon likitoci na samu kaina. Shi ne sa ƙanwata ta buga wa Zubi waya ta faɗa mata cewa na mutu. Tun da aka sallame ni daga asibiti na tattara kayana na koma garin Kaduna gurin abokina. Ina can na samu labarin wannan shari'a shine na zo in ba da shaida. Yanzu haka ma sauka ta garin nan kenan na wuto nan. Yana kaiwa nan yayi shiru. Mutane suka fara kallon kallo, kowa na magana ƙasa-ƙasa. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Hassana kuwa mamaki ya gama rufe ta, haka Dadi da Momi. Zubi kuwa raba idanu kawai take, duk ilahirin jikinta kyarma yake. Zufa ta gama rufe ta kamar wacce aka sheƙa ma ruwa. Bayan surutu ya ɗan lafa, alƙali ya kuma yin wani rubuce-rubuce, ya ɗago ya kalli Hafiz ya ce, Hafiz, ko za ka iya gabatarwa da kotu wannan rikodin ɗin da ka ce ka ɗauka lokacin da Zubi take jaddada ma ita ta kashe Husaina? Hafiz ya ce, eh ranka shi daɗe. Ya sa hannu a aljihu ya ciro wayarsa ya kunno inda rikodin ɗin yake. Wani mutumi da yake gaban alƙali ya amsa. Alƙali ya ba shi dama sannan ya kunna mutane. Sun yi tsit ana sauraro, ba ko shakka muryar Zubi ce lokacin da take cewa of course. Ba zan tsaya jayayya da kai ba, ni na kashe Husaina saboda ta shiga gonata. Mutane na jin haka suka ɗau salati, wasu suka fara Allah wadai da halin Zubi. Sai da alƙali ya buga teburin da ke gabansa sannan kotu ta saurara. A bisa shaidun da kotu ta samu ta gamsu da cewa Zubi ta kashe ƙawarta Husaina don tana so ta auri mijinta. Saboda haka wannan kotu mai adalci ta yanke ma Zubi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Muna fata wannan zai zama izina ga masu hali irin na Zubi. Wani irin murmushin farin ciki ya subuce daga bakin Hassana ta faɗa jikin mominta tana kukan farin ciki. Zubi kuwa wata mahaukaciyar ƙara ta saki tana kuka tana tsine ma alƙali wai bai yi hukuncin tsakani da Allah ba. Haka kotu ta watse, Zubi na hauka tana zage-zage da fusge-fusge. Aka angiza ƙeyarta cikin baƙar mota wacce ake saka masu baƙin hali irin nata.
To masu sauraro, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Auren Tagwaye. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ci ni ɗauke da cigaban wannan labari wanda kuma shi ne ƙarshe da aka kawo wannan labarin. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris a